Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri, watan ibadar Allah, marhaban da watan Ramadan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma بعد, السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara kusanto da mu zuwa wannan wata mai alfarma, wata wanda shine yake watan rahama, wata ne wanda kowa yake gaggawa ga neman alkhairi. Alhamdulillahi, muhimmancin ainihin taimaka ma iyaye, musamman mahaifiya, a wajen ayyuka na Ramadan. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, shi azumi dama ce Allah ya bamu ta samun falala, ta samun rahama. Sannan kuma shi kyautata ma iyaye wani abu ne wanda yake da matsayi. Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku bauta ma kowa wani Allah, sannan kuma ku kyautata ma iyaye. Saboda haka kyautata ma iyaye shi ma ibada ce. Saboda haka yanda za a rubuta ma kowa lada wurin aikin ibada, wajen ayyukan addini, wajen karatun Qur'ani, to haka ma idan ka taimaka ma mahaifiyarka ko idan kika taimaka ma mahaifiyarki wajen aikin cikin gida, musamman kowa ya san yadda hidima azumi take, mun san yadda kai da kawo ki. To kada ku zauna wai kai kana jin yunwa ko ke kina jin yunwa, ki zauna ki ban mahaifiya ita tana waje tana aiki, ka kana dan ɗaki kana kwance kana bacci. Wannan ba mafita bace ba, saboda mun san cewa aljanna mu tana ƙarƙashin ƙahon mahaifanmu. Saboda haka kyautata ma iyaye wani wata ibada ce musamman, wadda duk abin da kai inda kai shi da niyyar ibada, to Allah Ubangiji subhanahu wataala zai anshi wannan ibada da kai. So ibada ma yi taimaka ma iyaye shi ma ibada ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko in ce karin magana ne wanda aka ce uwa gatan ɗa, wanda ya yi mata biyayya ya yi ma kanshi. To wannan abu ne wanda ya kamata a ce mun mai da hankali a gare shi, mu san cewa ɗan ƙanƙanin abu da za ka yi ma mahaifiya shi ma aiki ne wanda yake na samun lada. So kada ka ga ko wahala cewa ina azumi ni yau na gaji ina jin azumi. A'a, wannan ladar da zaki samu ta taimaka ma mahaifiya wani abu ne wanda zai cika miki a mizani, wani abu ne wanda zai ƙara ɗaukaka darajarki, wani abu ne wanda zai sa ki zama salihan mace wadda Allah subhanahu wataala da manzo sallallahu alaihi wasallam za su yi alfahari da ke ranar kiyama. Mu san cewa mahaifa suna da matsayi, musamman mahaifiya mace. Saboda haka kyautata mata, taimaka mata wurin ayyukan azumi, yi mata, kama mata abin nan wurin ayyuka. Bai kamata a ce muna zaune ba iyayen suna aiki, wannan ba mafita bace ba. Saboda bai kamata a ce wai mu muke zaune ba, wai ba mu komi sai iyayen mu suke wani abu. Abun kunya ne, abun kunya ne a gare mu ce iyaye suna kicin suna aiki, kai kana kwance kana bacci, ko kai kana can kana wani kallo ko kana wani abu. So mu san cewa shi ma yi taimaka ma iyayen wurin aiki, musamman wurin buɗe baki. Duk wanda ka yi ma abinci ya ci, kana da lada akan shi. So bare kuma ka taimaka ma mahaifa. So wani abu ne wanda zai zama ta daraja ce da Allah subhanahu wataala zai baka saboda samun wannan tallafi na mahaifiya wurin aikin abinci, wurin aikin hidima, wurin gyaran ɗaki, kai duk abin da take yi kamata ya ce kai kada ka zauna ka kama mata, don wani fanni ne, wani sashe ne wanda zai ke da ƙwarar lada. Akwai birrul walidai da ake cewa wata sashe ne na addini wanda yake hanya ce ta samun lada. Har mutane sukan ce wanda duk bai ma da mahaifa ya rasa wani hanya, wata magudana wadda zai samu ƙarin lada a gare shi. Saboda haka taimaka ma iyaye farilla ne, wani aiki ne na lada. Mu san cewa in muka zo lokacin azumi iyaye suna aiki, to fita ka kama, fita ka kama mata. Me ake yi? Na ɗaya dai abubuwan da zaka iya kama wurin yin aikin buɗe baki, wurin share-share da gyare-gyaren gida, wajen sawo abubuwa da aka aike ka ka sau, wajen gyara abubuwa, kamar a ce je ki gyara mani waccan masara ko je ki gyara mani wancan. Wani abu ne wanda zaka yi kuma ka yi shi cikin daɗin rai, ka yi shi cikin jin daɗi, yanda ka san cewa kana yi ne wata ibada ce wadda Allah subhanahu wataala ya ce ai, wanda kuma zaka samu ladan wannan abin da zaka yi. Yanda kika san kina karatun Qur'ani, yanda kika san kina yin sallah, to haka shi ma taimakon iyaye yake da muhimmanci. So wani abu ne wanda za mu mai da hankali a gare shi, mu san cewa a cikin wannan wata mai rahama, ƙarin samun rahama mu shine taimaka ma iyayenmu. Mu san cewa wani yanki ne na lada wanda zai kasance ka samu wani muhimmin lada, kamar yadda kowa ya san cewa cikin azumi ƙoƙari ake a tattara a samu lada saboda mu samu rahama Ubangiji. To alhamdulillah, ana gwada mana lokaci yayi. Ina kira ga kowa, musamman ke ɗiya mace, mu san cewa taimakon iyaye wajibi ne a gare mu. Saboda haka mu mai da hankali, mu san cewa taimaka ma iyayenmu su wurin ayyukan da suke yi Kada mu bari iyayenmu su, in fact bai kamata ba mu bari cewa iyayenmu su wani abu ga mu zaune. Kamata a ce duk abin da suke buƙata kayan masu ce ka tashi ka yi shi. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace da rahamar da ke cikin wannan wata, Allah kuma ya mana jagoranci mu ga ƙarshen shi lafiya. Allah ya sa mu zama cikin wannan, za a zama intattu bayi a cikin wannan wata namu mai tsarki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri, watan ibadar Allah,